Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku riƙa danna mana subscribe da liking da kuma sharing da comment a duk sanda muka ɗora domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Kausar kashi na 7. Na miƙe zuwa kicin, ya bi ni da kallo, na jiyo kaɗan ya yi saurin kau da kansa. Aniya ta in kawo mishi lemu da ruwa, amma sai wata zuciyar ta ce a'a, na koma inda na tashi na zauna. Ya murmushi ya ce, "Ba lemu za ki kawo min ba? Kawo min mana." Cikin mamakin yadda aka yi ya karanci zuciyata, na miƙe na isa ga kicin. Na ɗauko gwangwanin lemun rani mai sanyi da gorar ruwan Eva da tambulan na aza a ƙaramin tire, na ƙaraso mishi da su. Ya ce, "Thanks." Ya buɗe ya juya a kwaf ɗin ya kai bakinsa, kurɓa ɗaya, biyu, uku, ya ajiye. "I would like to ask, wace ce ne? Hadimar mami ce?" Hadima kamar yaya? Ito hadima zan ce, tunda ni ke kula da hidimar yaranta, ina kuma taimakonta a kicin. Ita ɗin kuma tana min riƙo na uwa da ‘yarta. Ta yadda idan na ce ni hadimarta ce, ranta yake ɓaci. Da haka zan yi mata karar har a bayan idonta kamar yadda take so in kira kaina ‘yar mami. Ya murmushi ya ce, "Wonderful, karatu kuma fa?" Ina shekara ta farko a jami'ar Bayero. Ana karanta mene? Microbiology ne. Ya sake cewa, "Wonderful, good. Allah ya sa mu a danshin ma'aikatan kiwon lafiya." Wasa-wasa sai gashi na sake da Sagir muna ta fira. Hirar da ban taɓa sakin jiki na yi da wani ɗa namiji ba. Sagir akwai fara'a, sauƙin kai da son hira. Har labarin iyayena na bashi ta yadda aka yi na zo gidan mami, sai dai na lura yana da wata al'ada guda ɗaya wadda ba na son ta ga ɗa namiji, wato smoking. Ya gaya min ya ƙare karatun shi a ƙasar Moscow, ya fito da kwalin likitancin yara. Ba da jimawa ba zai fara neman aiki. Mu ne da hira har ƙarfe 9 na dare. Shakuwa da aminci mai tsanani Allah ya haɗa ya ƙulla lokaci guda. Da ƙyar ya duba agogo ya ce, "Kausar, kina da daɗin hira. Kin shantakar da ni, kada Hajiya ta yi min faɗa." Ta yi ma faɗa? Sai ka ce wani yaro ƙarami? Babba ma ana mashi faɗa, Kausar, idan yayi abin da bai kamata ba, tunda cike take da ɗokin gani na. Allah sarki, haka ne kuwa. Ya fiddo kan wayoyin shi guda uku daga aljihu ya ce, "Ungo wannan, muke communicating ko? I found a good friend." Na murmushi, ina da waya, sai dai in baka namba. Ba na son wayarki, da tawa nake so ki dinga amfani. Ko kina tsoron kada saurayinki da ya baki ya tuhume ki? Na kai hannu na toshe baki cikin dariya. Kai Uncle Sagir, ni ba da wani saurayi. Mami ce ta saya min Allah. Ya sauke wani asirtaccen numfashi ya ce, "In haka ne, karɓi wayata. Mami ba za ta ce don mi ba." Na miƙa hannu na amshi lafiyayyen wayar da ban saba gani ba. Sai ku a hannun irin su Daddy. Na ce, "Na gode." Ya ɗau lambar shi ya zuba a ciki, ya sanya sunan Uncle Sagir ya yi saving. Haka muka yi sallama kamar ba za mu rabu ba. Da alƙawarin gobe in Allah ya kai mu, tunda yake Lahadi ce, da wuri zai zo ya taya ni gadi. Tunda na zama 'yar gadi, amma fa idan hakan ba zai zama takura a gare ni ba ko karatuna ba. Zai zama kam, amma ga karatun nawa gab muke da fara jarabawa. Ya ce, "Shikenan, Allah ya ba da sa'a, I'm not in hurry. Daga nan har a ƙare jarabawar ma dinga gaisawa ta wayar." Na ce, wannan ɗin ma kam ban saba ba, kuma zai dinga raba min hankali. To ni kuma Kausar, yaya zaki yi da ni? Ban gane yaya zan yi da kai ba. Goyo. Ya murmushi ya ce, "Tukunna ki daina yi min wannan alfarmar, ki dinga ɗaga kirana." Na gyaɗa kai kawai. Ya ce, "Mu kwana lafiya, a gaida min Hajiya da kyau." Za ta ji. Har bakin motar shi na raka shi, muna ɗaga ma juna hannu har ya fice a gate. Abin kamar sihiri, tun daga ranar muka zama wasu irin gam da gam ni da Sagir a waya kawai. Ban kuma bari wayar shi ta shafi karatuna ba. Mun ƙayyade lokacin waya kamar wasu mata da miji, da safe da daddare kawai, sai next da yake yau ya text da yake yawan aiko mani ba dare ba rana, wanda hakan ya haifar da wata matsananciyar shakuwa da ƙauna a tsakaninmu. Bayan dawowar su mami a ranar, mami ta ganni da sabuwar waya, ta nemi jin ba'asi. Ya ce shi ƙanin ki ne, the same parent, ya zo mun sha hira, ya ce ya dawo karatun shi daga Moscow. Ta rungume ta ce, "Sagir is back?" Eh, Sagir ya ce mani sunan shi. Tashi maza shirya mu tafi, yau gidan Hajiya za mu kwana. Hira da ɗan uwana. Daddy ya balla mata harara. Ai sai ki je ki kwana tunda ke ce ke auren kanki. Ta langabar da kai, dan Allah MK, wallahi ba za ki kwana ba. Ku je dai ki yi mashi sannu da zuwan ku dawo. Muka shirya fes dukkaninmu, kowa yayi kyau. Ba ga yaran ba, ba ga manyan ba. Inda ni ce mami nake haifar da waɗannan zuƙa-zuƙan 'ya'yan, ban ga abin da zai sanya ni yin wani planning ba.
Wataƙila kuma daga ita har mai gidan ra'ayinsu kenan. Allah masani. Hajiya ta rasa ina taka saka ina taka aje da 'yan jikokinta. Jin ana oyon zuwan mami yara, Sagir ya iso ɗakin Hajiyar, inda a can kowa ya baje suna ta zubawa Hajiya labarin ƙasar Turkiya. Wai ya Mukulis ya zama ƙatoto, ta kawo musu wannan, ta kawo musu wannan, ta kawo musu wancan. Haɗa idon mu kenan muka sakar wa juna ni'imtaccen murmushi. Ya ce, "Kausar ɗin mami." Ni ma na ce, "Sagir ɗin Hajiya." Kowa ya dariya. Hajiya ta ce, "Wani Binta, sai yaushe zaki aurar da ɗiyar taki ne?" An so soma mai gyambo inda ke mashi ƙaiƙayi ya zauna dab da ni yana wani ƙanƙance ido. Duk kunya ta kama ni, musamman da na fahimci mami na kallon mu. Ta yi wa uwa bata gane komi ba. Ta ce, "Sai ran da Allah ya kawo mijin ina, mijin ina ce wannan bata da saurayi ko ɗaya, baƙin jini ne da ita. Ko za ki sa a dinga yi mata rubutun farin jini ne?" Sagir ya ƙyalƙyale da dariya. "Amma mami, kin yanki gayu." Yo wannan wani gayu ta iya? Ita kenan kullum cikin Pakistan da abayat. Ko irin ɗan fente-fenten nan na 'yan matan zamani ke yi su zama kamar Turawa, ba ta iya ba. Wa zai taya? Dan ma Allah ya taimake ta fara ce, da abin ba zai yi mata kyau ba. Sagir dariya yake sosai, ni kuma na yamutsa fuska ina kallon mami. Ya ce, "Hajiya, ba sai kun wahalar da kanku ba wajen yin rubutun farin jini. Ga miji Allah ya kawo ma Kausar har gida." Ya nuna kansa. "Ko ba kya so na, Kausar?" Daidai nan da dai na ga in na zauna mutumin nan zai ci gaba da tsinka ni da yawa, sai na tashi na bar musu ɗakin. Daga ganin fuskar mami da Hajiya ka san sun matuƙar jin daɗin wannan al'amari. Mami ta ce, "Da gaske kake yi, Sagir?" Ba na son wasa. Babu wasa cikin magana ta. Da zarar na samu aiki na yi settling komi nawa, zan auri Kausar idan har za ku bani ke da MK. Ta ce, "Me zai hana?"
Asalin su Mami mutanen garin Haɗejiya ne. Mahaifinsu Justice Muktar Muhammad aiki ne ya kawo shi Kano. Jin daɗin zaman garin Kano ne ya sa ya baro mahaifarsa ya zo nan Kano ya sayi gidan da suke ciki a yanzu. Su biyu kacal iyayensu suka haifa, kuma shekaru 2 ne kacal a tsakaninsu wanda Bintan ta bawa Sagir. Rayuwar Justice Muktar Muhammad da iyalin shi rayuwa ce abar koyi, mai tsari, mai ban sha'awa. Babu abin da yake gabansu kamar kula da ci gaban rayuwarsu da neman na kansu. Ko da suke manyan 'yan boko, ba sa wasa da kasuwanci da garin da Dubai. Don haka asirinsu a rufe yake, babu abin da suka nema suka rasa a rayuwarsu. Sun kuma ɗauko 'yan uwansu na ƙauye marasa aikin yi sun ɗora akan kasuwancinsu cikin amana. Don wanda ke kula da shagon Mami ma ƙanin Justice ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kuwa Hajiyar Mamin nata shagon na turaruka ne Haramain da na wuta da su gawayin Dubai a kantin da ke layin Sabon Gari na Kano. Tun haihuwar Sagir ta samu matsalar da dole aka juya mata mahaifa. A shekarar ta biyu a jami'a ne ta haɗu da Mu'azzam Kanti. A lokacin shi yana karatun masters duka a Jami'ar Bayero, yana karatun kimiyyar sadarwa ta nazarin kasuwanci. Ranar ne ta je cin abincin shagon Al'amir da ke cikin BUK, suka haɗu a kujera mai fuskantar juna. Da ganin shi kaga irin ɗaliban nan da ba su da komai sai karatun jeans. Jeans ɗin jikinsa koɗaɗɗe kuma ɗan gwanjo. Ba a magana koɗaɗɗiyar shirt ɗinsa. Haka nan Allah ya kimsa mata ƙaunarsa, ta samu kanta da biyan kuɗin abincinsu su biyu. Ya dube ta da kyawawan idanunsa ya ce, "Yaya za a yi haka?" Ta ce, "Babu komai, niyya na yi." Ya ce, "To na gode, amma next time ki sake, kar ki sake." Ta murmushi ta ce, "It is my pleasure. It's take next time ɗin sai idan ba mu haɗu a restaurant ɗin ba." Ya ce, "Gashi ni kuma dama ba al'ada ta bace shiga restaurant ɗin ba. Ni nake dafa abinci na da kaina, yau ɗin ma a masifar yunwace nake shi yasa." Ta ce, "Shi yasa nake sha'awar rayuwar campus, saboda irin waɗannan experience ɗin masu koya wa mutum rayuwa ta dogaro da kai." Haka suka ci gaba da hirar campus har tsayin wani lokaci. Suka yi exchanging phone number da address ta gida. Shi yana zaune ne a cikin quarters ɗin malamai, gidan wan baban shi wanda ke riƙe da shi tun rasuwar iyayensa a hatsarin mota tun yana ƙarami. Ba shi da komai sai ƙoƙari, shi kuma ba ɗan kowa ba. Idan irin ɗaliban nan ne gifted da malaman su ke alfahari da su, don kuwa duk tsangayar su shi ya fiddo first class a zamanin yaye su daga digiri na farko. Wasa-wasa sai abin nasu ya rikide zuwa mahaukaciyar soyayya. Ya san ba shi da abin da zai auri Binta a yanzu, dama da ma kowace mace, tun da bai da madogara sai Allah. A lokacin da ta shiga mataki na uku, mahaifinta ya uzura da son yi mata aure.
Ko don ta raba shi da mazan da ke kara kaina a ƙofar gidansa. Kai tsaye ta gabatar mashi da Kantin a matsayin wanda take son aure, duk kuwa da irin 'ya'yan manyan da ke rububi a kanta da 'ya'yan abokan babanta. Mahaifin nata ya buƙaci ganawa da shi, ya kuma amsa kiran. Binta ta gabatar min da kai a matsayin wanda take son aure. Na sa an yi min duk wani bincike da ya kamata in sani game da kai, na kuma samu daɗaɗɗen feedback. How do you see it? Na lanƙwashe 'yan yatsun hannun shi cikin na juna. A ladabce da kunyace ya dukar da kai ya ce, "Da gaske nake, ina son Binta, sai dai bani da halin aure a yanzu. Ina neman aiki ne, ban kai ga samu ba." "Me kake karanta?" Ya ce, "Kimiyyar yaɗa labarai ne, mass comm." Ya ce, "To a kawon takardun in gani ko zan iya taimakawa nima in taya ka neman aiki." Har gobe ba zai manta da Justice Muktar Muhammad ba, wanda ya zamo silar duk matakin da yake da shi a yanzu. Hatta gidan da za su zauna a ciki shi ya ba su a nan kusa da su, ya ce kafin Allah ya bashi halin sayan nashi. Ya sama mishi aiki a NTA Abuja da albashi mai tsoka. Shekaru 3 da aurensu ya sayi gidan da suke ciki a yanzu. Ya bai ma Justice nasa. A lokacin sun haifi Mukhlis, rayuwarsu ta ci gaba da miƙawa har zuwa matakin da suke kai a yanzu. Yana aikin ya nemi izinin tafiya ƙaro karatu a jami'ar Harvard. Da ya dawo aka ƙara mishi matsayi, duk wasu kwasa-kwasai da ya yi bayan nan wajen aikin ne suka tura shi. Don haka Kanti Mu'azzam har gobe yake tunawa da waɗannan alfarmomi na Mami da iyayenta. Ba ya da kamar su, ko shi butulu ne ya haƙura ya bar ma Mami ‘yarta. To idan shi ɗin ya haƙura ya tilasta kansa da haƙurar ita natacciyar soyayyar fa? Soyayya ce wadda ta fi ƙarfin tunaninsa, ta shallake saninsa, wadda bai taɓa ji a ɗiya mace ba. He is sorry to say it again, including Mami. Addu'a yake yi akan Allah ya cire mishi, amma kullum kamar yana ƙara izata. Ya koma bakin aiki ranar Lahadi da yamma, kuma a ranar ne da daddare Sagir ya zo da shirin samartaka. Duk budurin nan bai san ana yi ba, ita Mamin bata gaya mishi ba ko da wasa. Ya kasa haƙuri da ƙarasa jarabawar tata. Soyayyar Kausar ta yi mishi mugun kamu, support 100% daga iyayensu da yayarsu. A galabaice ya zauna cikin three-seater ɗin Mami, a sa'ilin da ni kuma ke bisa kilishi ina cin abinci. Muka yi ma juna ƙwal da ido, komin mu saki dariya. Sannan a sanyaye tare da na kasa haƙuri ne Kausar, jarabawar taki ta ƙi ƙarewa har yaushe ne? Ya sauko ya sanya hannu cikin plate ɗina muna ci tare. Haka ya maida gidan Mami wajen hirarsa, dandalin soyayyarsa da walwalarsa, yayin da Mami ke ƙara jiƙa mana soyayyar da goyon baya da shawarwari na yadda za mu kai ma cikar burinmu. Kullum ba zai zo ba sai ya ƙunso wasu Nur chocolate da ice cream, don haka yasa suka manne masa uwa babansu, saboda ba sa ganin hakan a mahaifinsu. Very throughout unsocial person. Cikin nasara Sagir ya samu aiki da AKTH ɓangaren yara, pediatric. Soyayyar mu kuwa sai abin da ya gaba, sai dai ya rage zuwa su saboda aikin su na dare da rana, sai a waya muke haɗuwa. Ranar wata Sunday ya samu rangwamen aiki daga hospital ɗin, bai koma gida ba, kai tsaye ya taho saboda akwai muhimmiyar magana da yake so su tattauna shi da 'yar uwarsa. Da ganin su kaga Dr. Sagir Muktar Muhammad, irin mazan nan ne masu razana mata da kwarjinin da Allah ya musu. Rataye a hannun shi na hagu lab coat ɗin shi ce. Ni dai na san ina da kyau, amma har sai nake ganin Sagir ɗin ya fi ƙarfi na. A gajiye yake muraran. Daddy na gida, ya ƙara yi ma Allah godiya. Daddy ya dube shi ya ce, da alamun the doctor is hectic. Ya ce, "Ba wani abu, yunwa ce kawai, ya kuke? Kowa lafiya?" In ji Mami. Mintuna wajen 30 suna ta hira shi da Daddy. Yana ta zuba ido ya ga giftawa ta ban fito ba. Ya dubi Mami, "Wai ina mutuniyar ne?" Mami ta ce, "Tana ɗaki, ban san me take yi ba. Yarinya sai ka ce huda huda, ban taɓa ganin ta babu takarda da alƙalami a hannunta ba." Daddy ya ce, "Dr. Sagir, sai yaushe aure, sai yaushe ne? Ina ganin lokaci yayi da zaka aje iyali." Ya ce, "Bari in fito sai in baka bayani." Nan ya ajiye coat ɗinsa ya ƙaraso ɗakinmu, muka sakar wa juna soyayyen murmushi. Ya zo ya zauna dab da ni, ya tanƙwashe ƙafa, ya kai hannu ya zare biron da ke hannuna ya soka min cikin gashin kaina wanda ko kallabi babu. Gashin ya lalaila mara tsawo yake kallo cikin al'ajabi, bai taɓa sanin haka gashin yake ba. Ya rufe textbook ɗin Ya haɗa da jota ya ɗauke su ya bi ya yi baya da su. A dinga hutawa ana baima mai gida haƙƙinsa. Wannan ko karatun likita kike sai haka. Haba Kausar, kar ki bari ƙwaƙwalwarki ta motsu da karatu mana. Ne murmushi kawai. Allah na tuba, idan ban yi karatu ba me zan yi? Ba uwa ba uba babu dangi sai dosanannen dangi. Tun ina sa ran wata rana zan ga iyayena ko su su neme ni har na fidda rai. To yaya zan yi Sagir ɗin ya aure ni? Ni bai ga iyayena ba. Karatun nan shine gatana, shine rufin asiri ga rayuwata. Wannan tunanin kaɗai ya sanya jikina ya matuƙar yin sanyi. Ya lura da hakan, don haka ya kai hannun shi bisa haɓata ya ɗago muka facing juna. Hucin numfashinsa na dukan hancina. Dukkanmu ba mu ankara ba sai ganin mami da daɗi muka yi a kanmu.
To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama Mifa nake cewa mu wuni lafiya.